Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
To mawdu'in da za mu yi shine game da zakatul fitr. Muna fata abin da za mu yi a nan ya sa mu dace da neman yardan Allah, ya sa mu yi katare kuma ya sa kuma mu yi amfani da shi duniya da lahira. Zakatul fitr tusamma zakatul fitr, ana ce mata zakatul fitr li'annaha, domin ita tuhraju qabla salatil Eid fitr, ana fidda ita ne gabanin a tafi sallan Eid fitr, shine idin buɗe baki. Ana ce mata kuma zakatul fitra, ai zakan halitta. Fitra halitta kenan, ai al-khalqa, li'anna tuhadu ala kulli makhluqin, domin ana karɓa daga dukkan abun halitta min al-bashar, na gaba jiki, saghiran yaro ne, au kabiran ko babba, zakaran namiji ne, au unsa ko na mace, ala ma sayati bayanu, bisa yanda bayaninsa zai zo. Wata samma ana kiranta kuma zakatul ru'us, zakan kawuna. Me yasa ake kiranta zakan kawuna? Li'anna tuhaz, domin ita ana karɓar ala kulli, bisa dukkan kan kowane mutum ake ansa, shi yasa ake kiranta zakan kawuna. Min albashar, na daga mutum, kama kulna, kamar da muka faɗi. To addinin musulunci yana son ka san hukunci komai, me hukunci wa annaikum bainahum bima anzalallah, kai hukunci tsakanin su da abin da Allah sauka. Ko menene ka san hukunci, me hukuncin sa, haramun ne, halal ne, sunna ne, wajibi ne. To hukuncin zakatul fitr in an tambaye ka dan uwana musulmi, wa hiya fardun, ita zakatul fitr farilla ce inda jamhurul fuqaha, gun yawancin masana fiqh, bi nassil kitab, da nassin alqur'ani, wa sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, billahi min shaitanir. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Gaskiya man tazakka, wanda ya zakka, wa zakara isma rabbi, ya ambaci sunan ubangijinsa, wa salla, qad aflaha, mai shi ya samu babban rabo. Faqad rawa Nafi, imamuna Nafi radiyallahu ta'ala ya karbo ga Ibn Umar, annahu kana yaqulu, yana cewa nazala hadhihi al-aya fi zakat Ramadan, ya ce wanga aya ta sauko ne cikin zakatul fitr, ne zakar Ramadan. Arajahu Baihaqi, imamuna Baihaqi shi fitar da wannan zance da muke yi. Wa qala Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri sahabin annabi ne mai girma, shi ma ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqul qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Gaskiya wanda ya zakan kono, wa zakara isma, ya ambaci sunan ubangijinsa, ya salla.
Thumma yaqsimu al-fitrata qabla an yaghduwa, sannan ya raba zakkan kono qabla an yaghduwa, gabanin yayi jijjifi, ma'ana yayi sauri, ila musalla, zuwa gaban kauli, shine jihadi wurin sallah, yawmal fitr. A rayuwar Ibn Mardawai, imamuna Mardawai shi ya fitar da wannan hadisi. وقد روى عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان على كل مسلم من المسلمين، حر أو عبد، رجل أو امرأة، صغير أو كبير، صاعا من تمر أو صاعا من شعير. Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faranta zakatul fitr daga Ramadan bisa dukkan nafs, rai, min al-muslimin, na daga musulmi, hurrin ɗa ne, aw abdin, ko bawa, rajulin, namiji ne, aw imra'atin, ko na mace, saghirin, ƙarami ne, aw kabirin, ko babba, sa'an, sa'i, min tamri, na dabino, aw sa'an, ko sa'i, min sha'ir. Abinda muke nufi da sa'in nan shine mudun nauyin nan guda huɗu, kusan mudun wannan kenan, ba za a cika shi ba. Shine muke nufi da sa'i kan kowane mutum. Wannan zance kuma a har da Malik wa Nasa'i wa Muslim, imamuna Malik da imamuna Ahmad Nasa'i da imamuna Muslim Kushair su suka rawaito wannan zance daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To menene hikimar da ke ciki? Mun ji hukuncin ta ta zama farilla. Shin cikin zakatul fitr akwai wani hikima kuwa ko babu? Wa hadhihi zakatu tathhirun lis-sa'im, akwai hikima a cikin ta. Wagga zakka kono tana tsarkake mai azumi mimma waqa minhu, daga abin da ya afku gare shi, min al-lagwi, na wani yasashen zance, warrasi, da mummunan magana, ai al-qubhu fil aqwal wal af'al, mummunan zance ko mummunan ayyuka. Sannan kuma hikiman ta kuma litakuna auna lil fuqara, ta zama taimako kenan ga talakawa, ala kifayatin, bisa abin da zai ishe su ranar Idi, tunda an kira shi ranar farin ciki, kar su tashi ba su da wani abin da za su faranta cikin su. Wata rana ne da aka yi tireni aka gano halin halolin da suke ciki, ya kamata mu tarayya da su kuma cikin jin daɗin da za mu sake yi. Wa an Ikrama, rawa Ikrama an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faranta zakatul fitr tuhuratan lis-sa'imi, don tsarkake mai azumi, min al-lahwi, daga yasasshen zance, mana maganan banza, rafsu, da mummunan magana, wa tuhmatan lil masakin, kuma abinci ga zuba hannu, shine talakawa. Man adaha qabla salati fa hiya zakatu, wanda ya bayar da ita tun ba sallah ba, to ta zama zakka maqbula, zakatul fitr wanda take karɓaɓɓa a wurin Allah. Man adaha ba'da salat, wanda ya ba da ta bayan sallar idi, hukuncinta iya sadaqatun min sadaqati, yadda mutum ke yin sadaka haka ladan take, ba wani bambanci. Wannan zance ita ma imamuna Abu Dawud shi ne ya fitar da wannan hadisi. To, alaman tajibu zakatul fitr. To zakkan kono kan wa take zama dole? Tajibu zakatul fitr ala al-muslim al-hurri. Zakatul fitr tana zama dole bisa musulmi ɗa wanda Zai fitar ga kansa ya yawaita gare shi, ga kuma wanda kuma yake kulawa da lamarinsa, za'idan an kuti, abin da ya ƙaru kan abincinsa da abin da ya ƙaru kan abincin ‘ya'yansa. Wala yushtaratu yasar, ba a yi sharadi an ce dole ne shi kana da wadata ba. Wa mulkin nisab, milkan nisab, ba ya kuma sharadi dole ne sai kana da kuɗin da ya kai za a fitar da zakka ba. Inda jumhur, gun yawancin malama, khilafan li Abi Hanifa, amma banda imamuna Abi Hanifa, shi ra'ayinsa ya saba ma wannan yawancin maluma suke kai, saboda shi ma dalilinsa li hadisi Abdullahi bin Salama, saboda hadisin nan na Abdullahi bin Salama bin Abi Sa'ir an abihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: addu sa'an min qamihin aw burrin an kulli ithnayn, saghirin aw kabirin, dhakarin aw untha. Ku bayar da sa'i na alkama ko sha'ir an kulli ithnayn, ga dukkan biyu biyu, saghirin, ƙarami ne ko babba, namiji ne ko mace, hurrin, ɗa ne ko bawa, ganiyin aw faqirin, mawadaci ne ko talaka ne. Amma ganiyukum wa yuzakkihi Allah, amma mawadacin kun ya ba da zakan kono, Allah zai tsarkake shi. Wa amma faqirukum, amma talakan ku, yardullahu alai aksar mimma yu'ti, Allah zai bashi fiye ga abin da ya ba da. Kenan kaga a nan yana jawo alheri kenan, tunda talakan yayi, Allah ya bayar mishi abin da yafi abin da ya ba da. Dan shi kenan wannan na kwadaita mana duk talaucin ka, kai ma kai ƙoƙari ka fitar da zakatul fitr. Akhrajahu Ahmad wal Baihaqi, imamuna Ahmad da Baihaqi su suka rawaito wannan hadisi. Fa hadha hadis, to wannan hadisi yufidu, yana amfanarwa wajabcin zakka kan talaka kamar yadda take dole kan mawadaci. Wa yufidu anna tazkiyatun lil gani, kuma wannan hadisi na amfanarwa cewa zakka tana tsarkake mawadaci. Ay tadiru limalihi wa nafsi, tana tsarkake kuɗin shi, tana tsarkake shi da kansa. Wa anna sababun fi jalbi rizq, kuma yana nuna mana yana zama sababiyan jawon arziki zuwa ga talaka. Zakkan kono yana jawo, yana jalabin arziki ne zuwa ga talaka. Iz, domin me? Yu'awwiduhu Allahu amma ahraja, domin Allah zai musanya mishi gabarin abin da ya fitar ad'afa ma ahraja, ribanyan abin da ya ciyar. Wallahu wasi'un alim, dama Allah mai yalwa ne, alimun, kuma masani. Wala yakhfa, abu bai buya ba, ma fi hadha tashri', abin da ke cikin wannan shar'antarwa Hakim wanda take gwana, min ish'aril faqir, na wurin ciyar da talaka kiyani da kasancewar shi tsakanin mutane kamar shi ma mutum ne, addini ya kula da rayuwarsa. Iz yusbihu, domin zai wayi gari, minal muzakkina, daga masu yin zakka. Wa bizalika tartafi'u ruhu al-ma'nawiyya, to da haka ne ransa wanda take na ma'ana za ta ɗaukaka, ta samu girma, tazdadu siqatan, ta ƙara aminci, fi nafsi, a cikin ransa. Wa yanhafidu anhu gubarul bukhli, in ya so ƙuran rowa ya kakkaɓu, ya kakkaɓu anhu gabaninsa, bi qadar ma ata Allah, gwargwadon abin da Allah ya kaddara masa, min sadaqati, daga wannan zakka. Wallazi yaqumu bi ikhraj zakat, wanda ya tashi ya tsaye da gaske cikin fidda zakatul fitr, an saghir, game da yaro ƙarami, ko fitar ma mace, ko fitar ma wani wawa ke gidansu, ko fitar ma wani mahaukaci, shi ko mahaukaci ma ne za ka fitar masa.
Innama huwa waliyu, shi ai shine majibincin lamarin shi, Allah zai ulu wanda ke kula da shi, wa ya tawalla sha'ana wa yana kula da shi. Wanda ya kyautu ya haka ba laifi. To wani lokaci ne ya kamata a fidda zakan kono? Wani lokaci ne ya mana tajibu bi tulu'i fajr yawmi, tana zama dole da kullowan alfijirin ranar idi. Inda hanafi gun hanafiyawa su wurin su inda hukunci yake kenan. In ranar idi alfijiri ya keto kana duniya, to ya zama dole kanka a fitar maka da zakan. Li'annaha, me yasa? Domin wannan ta zama qurbatun, bautan Allah ne, ta ta'allaku, tana rataya bi yawmil fitri, da ranar buɗe baki. Ashe kenan fala taqaddama alai kal udhiyya, ba za ta gabatu gare shi ba kamar layya. Fa inna la taqaddama ala idin nahar, domin ba ta gabatuwa bisa idin layya. Dan layya menene? Tusbahu, ana yankawa, aw tunharu, ko a soke shi ba da salatul idi. To shi ba haka ba, shi gabanin a ce idi ake yi, kamar sayati bayanu, kamar insha Allah bayaninsa na tafi. Wal mustahab, abinda ake so fi sadaqatul fitr, cikin zakatul fitr, ikhrajuha qabla salat, fitar da ita gabanin sallah, fitar da ita gabanin sallah. Allah sa mu dace. Tana zama dole inda gairar Hanafiya, wurin wanda ba hanafiyawa ba, bi gurubi shamsi akhir yawmin min Ramadan, ranar da Ramadan ke karewa malace, wannan lokaci zakan kono ya kama, zakan kono ya kama da ranar ya faɗi kenan, Shawwal ya shiga, zakan kono ya kama ka. Li hadisi, saboda hadisi Ibn Umar al-mutaqaddim wanda ya wuce, wa fihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr min Ramadan, cewa annabi sallallahu ya faranta zakan kono ne daga Ramadan. Wal fitr min Ramadan, don a ce buɗe baki zakatul fitr daga Ramadan, ashe baya yiwuwa ya kasance illa ba da guru shi ne bayan surmiyar ranar ƙarshe daga Ramadan tukuna yake zama dole. Wale annana, domin mu bi intihai Ramadan, da tukakewar Ramadan, kuma da ƙarewar Ramadan, na da fi awwal ayyamin, muna shiga farkon ranar idi kenan. Me yasa aka wannan magana? Bina'an, saboda gina maganan cewa dare shi ke riga rana, shi dare ya zo tsoron rana ya zo. Akan wannan magana ya sa da faɗuwar rana zakan kono ya faru a wurin waɗanda ba hanafiyawa ba, jumhurin malama. To wata zaru samaratul hilal, amfanin sabanin ga wanda sun ce zakkan kono yana zama wajibi da rana ya faɗi na Ramadan. Waɗanda suka ce a shi alfijiri ya keto daga Shawwal.
To abun yana bayyana ne fi man mata ba'da ghurubi shams akhir yawmi, wanda ya mutu bayan faduwar ranar ƙarshe daga Ramadan, tun alfijirin ranar Idi bai kai ba. Fa inda Hanafi, wurin Hanafiyawa, wurin Hanafiyawa, annahu mata qabla fajr yawm al-eid la tukhraj anhu. Wurin Hanafiyawa ya mutu kenan tun gabanin ranar Idi, ba za a fitar ba shi, ba za a fitar masa zakka ba. Kenan wurin Hanafiyawa rana ya faɗi da dare kan mutum na nan, rana ya faɗi, ana nan isha sai rasu, zakan kono bai kama shi wurin Hanafiyawa. Amma sauran maluma zakka ya kama shi tunan shi lahira, tun da rana ya faɗi yana nan. Wanda gari wurin wasu kuma, shine wasu Hanafiyawa, tura da anu zakka, an fita mishi zakka, saboda an ce ƙarshen ranar ne ya ƙare, mun shiga daga ƙarshen ranar ya faɗi, mun fara shiga wani rana ke. Wannan zantuttuka ke na maluma. Wa qawlu jamhur ahwal, ji malam mai littafin nan ya ce zancen yawancin malaman nan ni na ga ya fi kyankyanta, kuma na fi a kiyaye kar a faɗa cikin hatsari. Wal ahad bihi aula, ni ina ga riko da nasu nan ya fi a ce da rana ya faɗi war haka ka ya kai zakan kono, zakan kono ya riga kan. To ko bayan an jima ma ya rasu ma ya an fitar mishi. Malam ya ce ni abin da na ga ya fi dacewa. To waqtu ada ya lokacin ba da ita, lokacin ba da ita yustahabbu an su ikhrajuha, fidda ita qabla salatul Eid, kamun sallar Eid. Wa yukrahu, an ki ta'hiruha, jinkirta da ba da salat bayan sallah, ila akhir yau, zuwa ƙarshen ranar farko. Wa ya haramu ta'hiruha an yawm al-awwal, to kuma haramun ne jinkirta baya da ita gaban ranar farko, ranar Idi, li fawatil maqsud minha, saboda abin da annabi ya ce ugunuhum an zalika al-yawm an su'al, ku wadatar da su wannan rana gaban roƙo. To kaga wannan manufan annabi duk ya tun ma wuce, to na kai zaka zo zaka yi wannan maqsuda minha, domin abin da ake nufi da shi saddu hajatil faqir, shine toshe bukatan talaka cikin wannan rana. Wa qala Ibn Hazm, wani babban malami ana ce da shi Ibn Hazm, ya ce ya haramu tahiru hawa da salat, haramun ne jinkirta ci bayan sallah tuna ka bayan kai maza ka mun ai sallah duk kai za ka kono. Mustadillan, yana mai kafa dalili bi hadis Ibn Abbas mutaqaddim, hadis Ibn Abbas da muka wuce. Wa fihi qala, cikin wannan hadisi ne ce mana da qabla salat fa hiya zakatu maqbula, wanda ya ba da ita gabanin sallah to ta zama zakka karɓaɓɓa. Mana da ba da sallah fa hiya sadaqatu min sadaqa. Kai wanda ya ba idi kuwa to kamar sadaka ne daga sadakoki aka fita. Wa hiya la tasqutu anhu ala kulli hal, duk yadda aka yi ne ba za ta faɗi kan shi ba. Bal tazallu mu'alliqatan, za ta wuni tana mai rataya bi zimmati a wuyarsa tula umri, matukan tsawon rayuwarsa. Wajawaz al-Malikiyya, Malikawa, wal Hanabila da Hanbalawa sun halatta fil mashhur, cikin shahararre a mazhabansu, anhu ihraju qabla al-eid bi yawmaini, bi yawmin aw yawmaini, ka iya kwana 2 kamin Idi ka fitar.
Ana gobe idi ka fitar, ko ana jibi idi ka fitar, ba laifi. Su wayannan malumma sun tabbaci, Malikiya da Hanabila sun ce domin hikima shi maganar su akwai hikima. In mai shi je sayar ne, ya sayar ya sai abin da yake so cikin kwana biyun nan, ya yi sayar ko ya nika, ko sai da zai kai manika ya nika, ya samu nika, ya samu komai daidai wa daida, ba laifi. Liƙawar Ibn Umar, me dalilin su? Saboda fada Ibn Umar radiyallahu anhu, amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da zakatul fitr, zakan kono, an tu'adda qabla khurujin nas ila salati, a baya da ita tun mutane ba su fita sallah ba, tun ba su fita sallah ba. Kala Nafi, Imamu na Nafi ya ce wa kana Ibn Umar yu'addiha qabla zalika fil yawmi wal yawmayn. To kaji dalilin haka, Abdullahi Ibn Umar cikin manya-manyan sahabban Annabi, cikin manya-manyan masana ɗin nan a badilan nan, yana cikin su, yana yin zakkan shi kamun ranar Idi kwana ɗaya ko biyu. To ashe ɗan kaga dalilin da suka kafa hujja kenan an iya yi, tunda Abdullahi Ibn Umar ya fi mu sanin Annabi, ya fi mu bin Annabi, ya fi mu sanin wane ne Annabi, ya fi mu sani. Muna cikin manya-manyan maluma a duniya na sahabbai. Yana abu mun san ba mai son zuciya ba, shi ma mai koyi da Annabi ne, kuma Annabi ya yarda da shi. Ni wa rajul law kana yusalli bil layl, ma dalla da wannan inda yana sallan dare lokacin da ba sallan dare. Ta Allah sa mu dace. Muna fata abinda muke karatu Allah ya sa muna fahimta, kuma Allah ya sa mu yi aiki da shi. Wannan zance da muke magana a harjahu Abu Dawuda, Imamuna Abu Dawuda ya fitar da shi a cikin littafinsa. Wa qala al-Bukhari, Imamuna Buhari ya ce wa kana Ibn Umara yutiha alladhina yaqbaluna, yana bayar da ita ga waɗanda za su karɓe ta. Wa kanu yu'tunahu qabla al-fitr bi yawmin aw yawmayn. Kaji shi ma yana bayar ta gabanin ranar Idi da rana ɗaya ko kwana biyu. Wa haza, ashe wannan mimma la yakhfa ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga abin da bai kuya bisa ga Annabi ba. Bal la budda min kaunihi bi iznin sabiq. To nuna dai duba ba makawa ya zamo da izinin Annabi ne suke yi, ba suna yi ne kan son zuciyarsu. Fa inna iskala qawla yawujub, domin sarar da abu tun lokacin shi bai zama dole ba, mimma la yuqalu, ba shi cikin abin da hankali na ansa. Walam yakunu yaqdimuna alayhi illa bi sabi, bai yiwuwa cikin sanin mu da kyakkyawa bin su da Alqur'ani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, bin su da Alqur'ani da kamanta son su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kamanta son su da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana bari ba mu kyau, muna kyautata mu zance ba za su yi wani abu ba tare da la'alla sun ji wani abu ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai bisma'il, kamar da ji min sahibi shar'i, daga ma'aboci shari'a, wa huwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah ka san mu dace, Allah ka san mu dace. Qala al-Hanafiyun, Hanafiya suka ce yuzu taqdimu ala shahr. Kaji suka ce har kamun war haka ma, kamun watan ma suka bayar, wala bisinin, ko da ma shekaru ne ma kaga ba bayar, ba laifi. Wa qala Shafi yazuzu iradu fi awwal Ramadan, ya halatta ma farko Ramadan ma ka ba da zakan kono, ba laifi ba ne. To jama'a, kaga salafin salihin ne kenan. Kaga wanga ya faɗi wannan, wanga ya faɗi wannan, wanga ya faɗi wannan, amma ba tashi hankali. To ga dama mun ga duka na jahilci duk ke kama wannan manya manyan suna irin wannan.